Ya ce, malam, tambaya, wani ne ya ce, "Ya Allah, ka bani miliyan 100 yanzu yanzu." Wani ya ce, ni kuma na ce ba a wa Allah dole. To, shi mai roƙon Allah ba za ka shiga tsakanin mutum, tunda Allah ya ce sai Allah ya bashi yanzu yanzu ai. Ko Allah ba zai bashi yanzu yanzu ba? Abin da ake so ka sa ladabi a cikin addu'a. Yanzu ba kai aure ba ka ce Allah ban ɗa yanzu yanzu. Tunda Allah ya kaddara samun ɗa sai an yi me? Sai an yi aure, sai an yi mu'amala aure, sai an jira an samu ciki, sai an yi wata 9, sai an haihu ko? Eh. So da haka in yanzu yanzu yana nufin yanzu yanzu ka amsa min da kuma yanzu yanzu ka bani, duk wanda ba wanda zai gagara Allah. Amma a daina sa Allah a cikin wasa. Kada mutum ya zama yayi haka ne da wasa. Amma in kai yaƙini, Allah sai ya baka yanzu yanzu. Ba akwai Annabi Ayyub ba da aka yi masa ruwan kuɗi? Amma zalika alallahi bi aziz. Amma mafi yawa masu yin wannan wasu kan yi ne da wasa ko da ba'a, ko kuma ba wai shi da Allah ya je yake gaya masa ba, a cikin jama'a yake faɗa don ai dariya. Amma da daddare ne ka tashi kai da kai da shi, ba ma wanda ya sani, a cikin duhu ka gaya masa hakan, ka ga abin mamaki. Ba mutum sai zo yana gaya mutane, kai baka je ka keɓanta da Allah ka gaya masa, kuma ka zo kana faɗa gaban mutane ana dariya. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati wa alamu annahu la yustajabu du'a min qalbin ghafilin lahin. To wannan akwai ghafilin lahin, akwai gafala, akwai wasa. To in akwai gafala akwai wasa, Allah ba zai amshi addu'a ka ba. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu qad da'awtu falam yustajab li. Ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Gaggawa ba na faɗan buƙata ba ne, gaggawan rashin isowar abu. So da haka in mutum ya yi cikin ladabi yana son Allah ya bashi yanzu yanzu, kuma yanzu yanzu yake buƙata, to Allah zai iya masa abin yanzu yanzu, kuma yana yi, ya yi wasu yanzu yanzu. Amma ka gaya masa kai da shi ba a gaban wani ba, don kai zama ka shigar da wasa. Kuma kai imani yana yi yanzu yanzu, zai maka yanzu yanzu, ta inda baka zato, ta inda baka zato. Wannan da kake gani miliyan 100 ba wani abu ba ne a wurin Allah. Karama kalla. Wanda ya ce, malam, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, ina son don Allah ya masa addu'a a wannan majalisin albarkacin abin nan, sai kuma shawarwarin da nake so a bani akan addu'o'i da abubuwan alheri da zan dinga yi masa. To dama abin da muka ce, abu biyar ake so kawa mahaifinka bayan ya rasu. Na ɗaya, addu'a. Qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kada harshenka ya yanke daga addu'a har ƙarshen rayuwarka. Ka dinga wa mahaifinka addu'a. Sannan na biyu, in ka samu hali kai masa sadaka jariya. Sadaka jariya, waƙafi ko hubusi. Ka je kai masallaci ko makaranta ko rijiya ko labiri ko wani abu da ake buƙata, ka yi da sunan cewa wannan kayi ne da fatan Allah ya kai wa mahaifinka ladan. Sannan na uku, ka bincika in akwai mai bin sa bashi ko wata rigima da ya ɗauko kafin ya rasu, ka je ka ware masa ita, ko kuma wani alhakin wani da ya ɗauka, ka je ka nema masa afuwa, ko wani abu da ya kafa na rashin kirki wanda alhaki zai iya bin sa, ka je ka gyara. Da duk wannan ka taimaki babanka. Amma sai aka ce wajen majalisar ta caca babanka ne ya kafa ta, sai ka je ka tashe ta. Ko wancan gidan karuwan babanka ne ya zuba su, sai ka je ka tashe su. In an tashi gado ka ce ni a bani gidan karuwan baba. Da an baka sai ka ce to ku kowace ga 100,000 ta je ta yi jari, an rufe gidan, an mai da shi masallaci ko makaranta ko islamiyya. Ka taimaki babanka, wannan saƙon bai ci gaba ba. Ko yana da shaya a kamfanin giyar can, ka gani, sai ka je ka karɓa shayar, ka je ka yi sadaka da ita. Ko wani abu irin wannan dai da za ka taimake shi. Ko kuma ka san babanka ya taɓa cin zalin wani, har suka yi shari'a wancan gidan da babanka suka yi shari'a da wane ya karɓa, kai ka tabbatar ba nasa ba ne, shari'a ce kawai ta bashi da zalunci, sai ka je ka mayo da mai abin abinsa. Ko a gabanka babanka ya taɓa wankawa wani mari, sai ya ce masa Allah ya isa, sai ka je ka ce a gabana wataran na ga babana ya wanka ma mari, Ka masa Allah ya isa, to yanzu ya mutu, ni na zo don Allah ko ka rama marin a fuskata, ko kuma don Allah ka bin ka faɗi diya in biya ka na marin, ko kuma ka yafe masa. Ko baban ka ya sunnata wata bida'a, sai ka tashi ka yaƙi wannan bida'ar domin kada alhakin bida'a ya ci gaba da binsa. Duk wannan kawo babanka abin kirki a bayan rayuwarsa. Sannan akwai na huɗu, shine akwai abokansa da ƴan uwansa. In babu ka ce akwai ƙawayenta da ƴan uwanta, to ka ci gaba da mu'amala da su mai kyau, domin mu'amala da abokan mahaifinka ƙarawa mahaifin naka daraja ce da kuma a masa addu'a. Don duk sanda ka kai wa abokin babanka ziyara, zai ce, "Kai, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah sarki, dama kai ɗansa ne, Allahu akbar, Allah ya ji kansa, wallahi na tuno wata rana, Allah sarki, muna kaza kaza." Ka tuna masa da shi, zai masa addu'a. Haka in yana da ƴan uwa a ƙauye ko a birni, sai ka kai musu ziyara, in akwai ɗan abin alheri kai musu, za su ce, "Ɗan wane ne ya zo, Allah sai ɗansa ne, Allah kai, Allah ko ya ji kansa." Ka ƙara jawo masa abin da zai masa addu'a. Sannan kai kuma kada ka yi abin da za a dinga cewa Allah ya tsine ma iyayenka. Kaka dinga jawo musu, ka yi abin da za a ce Allah wa iyayenka albarka, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Duk wannan yana ciki. Sannan lokaci bayan lokaci ka dinga kai ziyara kabarinsa kana masa addu'a. Lokaci bayan lokaci ka ce, "Ashe babana yana makabarta kaza," sai ka biya ka je ta daidai kansa kai masa sallama, sannan ka juya gabas kai masa addu'a. To wannan su ne abubuwan da ake so mutum ya wa mahaifinsa bayan wato ya tafi. To ka taimake shi, in yana cikin kirki ka ƙara masa, in yana cikin wahala ka nemi Allah ya fitar da shi. Wani ya ce, "Malam, yau hukuncin sa singileti wacce bata rufe kafaɗa ba? Sallah da ita, sallah da singileti wacce bata rufe kafaɗa ba." Ai dama an ce kada mutum ya sallah laysa la atiqihi minhu shay'un. Kai yanzu zaka gidan surukanka da singileti, tsakani da Allah, amma ka je gaban Allah da singileti. Surukanka wanda kake son ka aure yarsu, sai aka ce ku zo da abokanka ku gaisuwar surukai. Kai kanka ka san shiga singileti da ai shiga shi ta shan iska. Kaga ba zai yi ba ko? To kaga gaban Allah da ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, zaka je sallah, ai sai ka shiga ta mutunci ko? Ka girmama Allah, ka girmama ni'imar da ya maka. Sai dai ita ka mallaka a duniya ba ka da komai sai singileti. To kaga kuma wannan ai ko tsirara ba ka da abin sallah sai ka yi, amma dai in kana da riga ai ka ware riga ka ce wannan kuma asa ta ai sallah. Wanda ya ce, "Don Allah malam, ina buƙatar ka sanya ni cikin addu'arka da kuma sauran 'yan uwa ɗalibai dangane da wani aiki da na sa a gaba." To Allah sa aikin alheri ne, baka ga mana wani irin aiki ba ne. Da niyyar Allah ya sa na samu nasarar samunsa. To idan ba za mu yi maka addu'a a dunkule ba, sai mun yi tafsili. Idan tunda ka ƙi ka faɗi ko me, kami ma addu'a kan wani abu kuma ya zama na sharri ne. Idan abin nan da ka sa a gaba na alheri ne, to muna maka addu'a Allah ta'ala ya tabbatar maka da shi kuma ya sa zai maka alheri duniya da lahira. In ko ba na alheri ba ne, to Allah ya musanya maka da na alheri. Wani ya ce, "A akara makalla, tambaya ta ita ce, wai ana iya sallar gawa babu alwala?" A dai yi alwalar. Eh, aka ce, "Malam, me hukuncin wanda baya sallah?" Ya ce a kama su hannunsa a tafi da shi masallaci. Ba shi kenan ba? "Malam, me hukuncin wanda baya sallah?" Malam ya ce kama hannunsa ka tafi da shi masallaci, ya je ya sallar. To da haka me hukuncin wanda za a yi sallar gawa ba shi da alwala, ya tashi ya alwalar? A shi kenan ba? Dama shi yasa zaka ga in aka yi rasuwa mafi yawa sai a kawo butoci, a kawo ruwa a ajiye saboda jama'a su yi alwala. Kuma wannan sallar ita ce muhimmiya abin da za ka wa mutum bayan mutuwarsa. Don wasu ga suna zaune ana yin sallar, ka rasa to me ya kasu? Wannan mu taru ɗin nan a bayansa, mu taru a bayansa, Allah yana duba wannan wajen yi masa gafara. Idan kun kai mutum 100 kuna Allahumma gafirhu, baki 100 ya ce Allahumma gafirhu, in dai ba mutuwa kai kana shirka ko ka mutu kafiri ba, to Allah ba za a nemi alfarma mutum 100 su nemi alfarma a wajen Allah ya ƙi ba. Allah yana da wannan karamcin.
Mutum 100 sun tsaya a bayanka sun ce, "Allah, duk mu 100n nan mun yi alwala, mun tsaya a bayansa, muna roƙonka ka yafe masa." To Allah baya mai da baki 100. In ko masu tauhidi ne, ba mai shirka ko ɗaya a cikinsu, to 40 ma sun isa. In dai baki 40 da baya shirka ya gaya wa Allah ya yafe maka, manzo Allah ya ce an gama. Dukkan suna da tauhidi, su 40 suka ɗaga hannu suka ce Allah ya yafe masa. Allah baya mai da alfarma da mutum 40 suka nema ba sa shirka suka nema a yafe ma wani. Sai dai in ya mutu akan shirka, ita ko shirka dama Allah ya gaya maka tun a duniya kakka zo da ita dan ba zai saurare ka ba. Shi yasa ake son a tashi a yi wannan sallar. Kuma kuka kula a sallar, ai dama makasudin yin wannan sallar shine nema yi masa addu'a. Shi yasa nake mamaki wasu sai an gama sallar gawa sai kuma su ce wai ai addu'a. To mu me muka yi? Me sallar gawa? Ko dan da larabci aka yi? Sallar gawa addu'a ce ake kabbara mafi karanci huɗu. Kabbara farko me ake karantawa? Fatiha da sura, a ruwayan Abdullahi dan Abbas. Fatiha da sura me aka karanta? Alƙur'ani. Wa aka yaba? Allah. Kabbara ta biyu a wa annabi salati. Yi wa annabi salati ba shine mabuɗin addu'a ba? To a na uku kuma sai a ce Allahumma gafirhu warhamhu, sai kai ɗin ai maka gafara, ai a roƙa maka gafara. Kaga an yabi Allah da karatun Ƙur'ani, an yabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da salati, sannan kuma an yi tawassali da Allah ya maka gafara. A kabbara ta huɗu kuma sai a roƙa wa ragowar musulmi su ma su ci albarkaci. Allahumma gafir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unthana wa hadirina wa ga'ibina na wa sagirina wa kabirina. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi ala al-iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-islam. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Kaga an shigo da ragowar musulmi sun ci albarkacin wannan. To wai sai an gama wannan, an yabi Allah da karatun Qur'ani, an wa annabi salati, an wa mamaci addu'a, an wa dukkan musulmi addu'a, an ce assalamu alaikum, za a ɗauka wani sai ce ku tsaya ba ya addu'a ba. Dan Allah in ba jahili ba, wa zai yi wannan? In ba jahili ba. Shi kuma jahili in yi abu malamai suka yi shiru to sai ya zama daidai. Amma ba malamai ne suke wannan ba, jahilai ne suke cewa a tsaya ba ya addu'a ba. Su kuma malamai saboda kar su faɗa a ce musu kyau. Haka muka taɓa wata baiwa Allah, sai da muka je an gama sallah kawai shikenan za mu ɗauka, sai wani ya ce a tsaya ba ya mata addu'a ba, ce kai dalla ku ɗauka mu tafi. Na ce kai wani malami ya koya maka wannan a halari ko qawaidi ko azma ko risala ko Izziya ko muktasar ko aqrabu ko misbah ko Ibn Ashir? Duk littafan malikiya ba ya ce bayan kuma an yi sallah kuma a tsaya da gawa. Sai kabari, sai an je an binne ne ake kuma ƙara yin addu'a. An riga ya shiga kabarinsa, to kuma lokacin komai ya ƙare. Ba ɗa, ba uba, ba kowa, daga shi sai aikinsa. To a lokacin sai mu ƙara masa neman gafara. Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbatuwa, domin tambayan nan ko ɗakin jaraba za ka shiga yanzu a jami'a ko a sakandire, ko za ka zana WAEC ko NECO, ko za ka je gaban su aisar sai maka abin nan jaraba, ai kaga akwai ko interview za ka je, sai ga mutum yana cewa jama'a taimaka min da addu'a zan shiga interview. Interview kawai za ka shiga sai ka ga duk ka rikici. To balle a ce ka shiga kabari, an turo mala'ika biyu su yi maka tambaya, kuma tambayan nan ita ce arzikinka, ita ce tsiyarka. In ka amsa ta daidai, daga nan ka shiga arziki har abadan abada. In ka amsa ta ba daidai, daga nan ka shiga tsiya har abadan abada. Shi yasa kaga ai muka yi sallah, kullum muka yi sallah, kafin mu sallama sai mun ce Allahumma na'uzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. To da waɗannan masifin guda huɗu, in Allah ya tsare ka su, to ka gama. So da haka waɗannan su ne abin da mutum zai yi, da fatan Allah ya samu dace. Wanda ya ce, malam, na siyi kayan sata, ban san na sata ba ne, Sai daga baya ake faɗa min wanda ya siyi kayan ya ce min na sata ne, ya faɗa min ribar da zan ɗora masa, ni kuma sai na ɗora masa saboda son zuciyata, saboda ina hangen ribar da zan samu, haka na siya kayan, nima na siyar. Malam, tun daga ranar nake jin ban ji daɗi ba. Ka san da yasa baka ji daɗi ba? Saboda kana da imani. Shi wani ma ai ranar zai murna ya samu kayan sata, tunda shi kayan sata dama daɗinsa arha. Mutum zai sato waya ta miliyan 1 ya zo ya siyar da ita 20,000 ko 30 ko 50 ko 100. Shi sa kayan sata, duk mai siyan kayan sata ai dama arha yake bi, san banza ne, san banza ake kawo kayan siyan sata. Kaga yaro da waya, kai ka san dai wannan waya ba tasa bace. Ka gan shi da iPhone, iPhone ɗin nan tana kaiwa har akwai ta miliyan 2 ko har 3 ma ko. To yanzu ma an ce akwai ta miliyan 5 ma wayar. To kai ka san dai wannan mai kama da abin nan ɗin nan, kai ka san wannan waya ba tasa bace. To sai kuma ka karɓa ka siya, ka bashi 50,000 ko 100 ka karɓa. Shi kuma tunda sato ta yi, ko nawa aka bashi a siya. Abin da malamai suka ce, idan mutum ya tabbatar kaya na sata ne ko ji zargin haka, to kai ya siya. In ku haka siya, abin ya yi nisa yana damunka ko babu hanyar da za a gyara abin. Don ka je yanzu ka ce kai ka siya, to ka da kes baya. Sai a ce to duk satar da ake ma kai ne kake siya. Kaga ka kama kanka da kanka. Abin da za ka yi, wannan abin tun da dama ban arha ka siya, sai ka duba nawa ne kuɗinsa na gaskiya. In za a ma wayan nan kuɗi na gaskiya za ta yi nawa? A kuɗinta na gaskiya za ta yi miliyan 1. A kuɗin sata kuma za ta yi, a siyan sata za ta yi 100,000. A siyan gaskiya za ta yi miliyan 1. To yanzu ana bin ka 900,000. Sai ka cire 900,000. In ka san me wannan abin, sai ka kai masa ta kowace hanya. In baka san me ita ba, to sai ka yi sadaka da wannan 900,000 da fatan Allah ya bashi ladan, kai kuma Allah ya yafe maka. Kuma gobe kar ka ƙara. Bisa wanda ya zo ya ce mana yawo mai gidansa sata ta kuɗi mai yawa, kuma yanzu ya tuba, ya zai yi? Yana tsoron kada ko wasu ma sun masa irin wannan satar da yawa, ya je ya bayyana kansa a matsayin wanda ya sata kuma a tuhume shi da dukkan satar da aka yi. Kuma shi kuma yana jin nauyin ya ci gaba da riƙe wannan kayan sata, ya zai? Sai na bashi fatawa da wannan hadisin na lakama na waita wa lakama akhasta, cewa tunda mai gidansa ne, kaga suna hulɗa, wanda kuke hulɗa a matsayin mai gidanka akwai damar kai masa kyauta. To sai ka duba me yake so, mutum ne ko akwai abin da yake so, wani mai son kayan marmari su apple su kaza, wani mai son waya, wani mai son agogo, wani mai son turare, wani mai son shadda, wani mai son kilishi, wani mai son a kawo masa gasasshen rago. Ga mai gidanka mai yafi so, sai kawai kai masa wannan kuɗin nasa ne, a yi masa gashi mai kyau da kuɗinsa, a sai masa agogo, a sai masa shadda, duk kuɗinsa ne. Ka je ka ce mai gida, saboda mun yi kyakkyawan zama, an yi mutunci, an kuma rabu cikin lafiya, shine naga ya kamata in kyautata maka, shine na gaso maka rago, na siyo maka agogo, na siyo maka waya, na siyo ma shadda, har da atamfofin da za a ba mata duk gashi an siyo. Ce ka amma Allah saka ma da haba, da sauran yara na haka suke yi, ai da ban bata ba, kai dawo ma mu ci gaba da hulɗa. Shi a zatansa kuɗinka ka bashi, niyyarsa kenan. Kai kuma a niyyarka, innamal a'malu bin niyyati, kuɗinsa ka dawo masa da shi. To haka yana ta cin rago yana murna, ashe kuɗinsa yake ci. Ai kaga ya fi sauƙi. Shi kai sai a duba niyyarka, kuma niyyarka ita ce muhimmiya ba tasa ba. Na'am? Niyyarka ita ce muhimmiya, tunda kai daga kuɗin daga gurinka suka fito. To da niyyar da ka bayar ɗin nan, shine anan sai ke ce masa laka ma akhassa wa laka ma nawaita. Shi yayi niyya ne yayi sadaka, amma baya son na gidansa ya samu. Saboda ya ba 'ya'yansa abinci, ya ba su sutura, ya ba su magani, ya ba su ilimi. To kuma kyauta ma sai an musu. Da haka sai ya ɗauki kuɗi da daddare a ɓoye ba wanda ya sani, sai ya tafi masallaci, sai je samu wani a cikin duhu kawai sai ya bashi kuɗin. Ya ce ungo, ga kuɗi nan an baka fi sabilillahi.
Shi kuma wanda aka ba ashe mawadaci ne, baya buƙata. Shi kuma sai ya ga ɗan wancan mutumin, shi ma bai san ɗansa ba ne, sai ce masa, "Ungo kuɗi kai ma." Yana zaune a gida kawai sai ga ɗansa ya dawo da wannan kuɗi. Sai ce, "Wallahi ba kai ne nufin ba ba, wallahi sai ka kawo an mai da su." Shi kuma ya ce, "Ai ba ni ka ba ba, wanda ka ba ne ya bani, wallahi ba zan bayar ba." To ya za a yi? Sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka mayo da Annabi sallallahu alaihi labari, na niyyar sadaka na kai ta nesa, gashi ta dawo gida. Sai laka ma akhasta wa laka ma nawaita. Kenan aka ware mas'ala. To kai ba kai niyyar ka ba na nesa ba, kuma ka ba na nesan, to niyyar ka ta tafi. Kai ko ba ka karɓa ba, to kai kuma abin da ka karɓa naka ne, kai kuma abin da kai niyya taka ce. To shi yasa ake ware irin wannan matsalar da irin wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.